Yanzu ba gashi kwanan nan a kudancin Najeriya ana ta rigima ba, da wata ana ce mata Konansi ta fito da wani fim da za su yi shooting, amma fim ɗin sai aka bayyana mata da hijabi da niƙabi a kudancin Najeriya fa, dukkaninsu da bindigogi a hannunsu, ana sifanta su a sifa tawa ta 'yan ta'adda. Fim za ta yi shooting, kuma wacce ta tsara fim ɗin Kirista ce. Shine ƙungiyar MURIC suka yi musu magana, da ƙungiyoyi na musulunci suka yi ca a kan lamarin. Haka ne, suka yi ca a kan lamarin cewa ba mu yadda ba a ɗauki wannan fuskar a yi fim da ita domin cin zarafi ne ga addinin musulunci. Kuma ba wannan shine farko ba, akwai wannan ne magana kusan shekara ɗaya. An yi shooting fim mata da hijabai da bindigogi a hannunsu, ana bayyana musulunci a matsayin ta'addanci. In na tambaye ka na ce suwa suka ba da kofan cin zarafin addini, suwa za ka ce mu? Musulmai ne. Kafin su su yi, ba a yin musulmai da suke yin komedi da sunan addini ci zarafin addini? Ba a yi. Si wasa da sallah, si wasa da huduban juma'a. An fahimci abin da kyau? Ku je ku karanta tarihin manzo Allah. Wani ɗan leƙen asiri aka zo aka ce zo ya duba yadda annabi ke rayuwa. Yana zuwa ya zo ya tadda manzo Allah a zaune. Sahabbai na farko annabi ya zauna, in zai yi magana ba mai motsi, har tsuntsu zai iya zuwa ya tsaya akan mutum ya tashi saboda bai motsa ba, yana sauraron abin da annabi yake faɗa. Ya ce idan annabi ya tashi zai yi alaula, sai kusan faɗa suke da junansu kan ruwan alaulan manzo Allah. Ya ce da ya je ga irin yadda mutanen nan suke mutunta annabi, da yadda suke ganin annabi da mutunci, suke mutunta addinin. Wallahi da ya koma cikin mutanensu mushrikai sai ce na rantse muku da Allah ba za ku iya kan manzo Allah ba. Suka ce me yasa? Ya ce wallahi na je na tadda mutanen da suke tare da shi, wallahi yadda ku kuke so ku rayu ko su kuma haka suke so su mutu akan manzo Allah. Menene yasa yanzu ka kima mu annabi? Me yasa suka kiman annabi da addinin? Saboda mutanen da ke tare da annabin suna kimanta annabi da addinin. So haka in kuna so a kimanta addinin ku, sai kun fara kimanta addinin ku, sannan za a kimanta naku. In kaga yau kafiri baya jin nauyin ya fito ya izgili ga addini ko ya ɗauki wani ɓangare na addini ya wasa da shi, wallahi ya kun tabbata cewa kun zubar da kima addinin ku a idonsu. Gashi nan kuna gani, wa za mu faɗa ba su ba? Suwa suke zuwa da kima addinin ba ku ba? Haka aka samu wata 'yar fim a ƙasan nan, wani ya zagi manzan Allah saboda ita. Shiga ta yi na banza, shigan da kare ba zai ci ba, ba zai kalla ba bari ya ci. Amma wannan mutumin da ya duba ya gani, madadin tunda ta yi shiga ne irin ta banza, ya ji daɗi ma ya ce wannan ta fara dawowa cikinmu. Amma da ya kalla sai ya ce wallahi ke yarinyar nan keke ko manzo Allah ya ga wannan wankan sa yayi ba. Abin da ya faɗa kenan. A ƙarƙashin shafinta a comment section, wanda ya ja mata martani da dama, muna daga cikin mutanen da muka yi martani, daga ƙarshe ta ce ta tuba. Hakan ta ce ta tuba. Amma yanzu iskancin da take bai fi na da ba. Abin da take yanzu ya ninninka abin da ta yi a baya. Amma ita fa ta jawa manzo Allah zagi da shiganta na banza a shafinta. In ka je ka duba comment a wannan lokacin, zagin da aka wa manzo Allah sun fi 100 ƙarƙashin comment ɗin a wannan rubutun nata, a wannan hoton da ta saka. Har ta zo tana wani kukan ƙarya, bayo gata, har mukami gare ta a gwamnati, har mukami gare ta a gwamnati. To yanzu irin wayannan mutanen kake sa ran cewa musulunci zai samu ɗaukaka ko kariya ta hannunsu? Ta ina?
Su wane ya iska? Gashi ne yanzu an je an ɗauko niƙabi da hijabi ana yadawa. Kenan a siffanta addini a matsayin addinin ta'addanci. Yanzu kai ba don taimakon ƙungiyar MURIC ba, haka za a je a ta abin. Yanzu an hana yin fim ɗin, an hana. Mai rauni ta fuskan addu'a sai Allah ya ɗora shi akan wa? Masu wa? Ya ɗora shi akan masu ƙarfi. Allah bai ɗora Annabi Musa akan Fir'auna ba. Tsakanin Annabi Musa da Fir'auna waye mai rauni? Annabi Musa. Tsakanin annabi da su Abu Jahal a Makka da su Abu Lahab waye mai rauni? Annabi. Amma daga ƙarshe sai Allah yawa ya ɗora annabi a kansu saboda shi ɗin nan ya tsaya da addu'a. Wal hazinu yafrah. Duk mutumin da yake cikin baƙin ciki ta hanyar addu'a sai ya yi farin ciki. Wata damuwa ta dame ka, wata musifa ta sauka gare ka, ta hanyar wannan addu'an kana yi sai ka shiga cikin farin cikin da baka taɓa shiga cikin ta ba a rayuwanka. Manzo Allah ne zuciya sai ga wani mutum a masallaci cikin damuwa. Annabi yana wutowa da ya gan shi cikin damuwa sai ce, me ya same ka? Sai ce, ya Rasulullah, bashi ya min yawa, bashi, kuma na buga dama hagu in samu hanyar da zan biya bashin nan, amma wallahi ban samu ba. Sai annabi ya ce, ba zan baka wata addu'a da yan kaya zaka samu damar biyan bashin ba? Ya ce, ya Rasulullahi, ba ni. Annabi ya ce, ka je ka karanta wannan addu'a. Ka karanta Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min galabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Annabi ya ce, ka je karanta, zaka samu damar biyan bashin ka. Mutumin da ya ce, ina zuwa na karanta addu'an nan, ba ya kwana biyu ba sai gashi Allah ya buɗa min, na biya bashi har da rara, na dawo cikin farin ciki, a da ina cikin bakin ciki. Da haka ta hanyar addu'a wanda ya shiga cikin kunci da bakin ciki yakan samu farin ciki. Malam, ko ba a baka ijaba ba, kai addu'a kana cikin bakin ciki ko wala sai ka ji wata sassauci a ranka, saboda yanzu ai ka gaya wa mai duka kuma ka jira abin da Allah zai ma. Muddan ka yi addu'an da yaƙini kuma ka dace da lokacin da aka ce ka yi, kar ka damu. Sai ka ga wannan bala'in ya zo ya wuce, kuma duk wata masifa za ta tafi ta bakka ta hanyar wa? Addu'a. Mala ya ce wal mazlumu yunsar. Wanda aka zalunce shi, aka mishi hawan kawara, aka danne shi, aka danne mai haƙƙinsa, idan ya dage da addu'a zai samu nasara akan waɗanda suka zalunce shi. To kaji mu yan Najeriya, kaga wanda yadda abin yake gudana. Yanzu galibi wanda suke ta hayaniyar nan cewa malam sai mu yi zanga-zangan nan ko kuna so ko ba kwa so. To da shi abin da ya fahimta ita ce solution ta ƙarshe, amma bai san menene behind the solution da yake tunani ba. Duk wannan da ka zaka kira su ka ce ku zo mu yi taron zaman karatu na karanta Alkur'ani a masallaci, za mu yi na sati 2, kar wanda ya fashi. Kuma a cikin wannan karatun da za mu yi na sati 2, ko ba bid'a ba ne, ba bid'a ba ne. Za mu yi na sati 2, kar wanda ya fashi. A cikin karatun ne za mu riƙa roƙon Allah, duk wanda ya zalunce mu Allah ya karya shi, duk wanda ya saci kuɗin Najeriya ya tafi da shi Allah ya mishi kaza, ya mishi kaza, Allah ka kawo mana budi. Za mu yi na sati 2, ka ga nawa za su zo. Haka ne. Amma ita wannan da yake hayaniya ce, ai kaga kowa yana so ya fita. Amma tsakaninku da Allah, da wannan din da wancan, wani ya fi tabbas, ya fi kai waye, kuma ya fi hankali kwance, kana zaune Allah ya kwato ma hakkinka. Annabi Nuhu da ya tashi, da ya ga duk abin da zai an fi ƙarfin shi, me ce? Ya Ubangiji, ni ɗin nan An yi galaba a kaina kuma ba ni da wata dabara, ya Ubangiji ka kawo min nasara. Eh? Ka kawo min wa? Sai Allah ya ce fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Ya kira ubangijinsa yana cewa ya Ubangiji, ni ɗin nan an yi nasara a kaina, fantasir. Me Allah ya mishi daga ƙarshe? Annabi Nuhu ne. Saboda ta kowace hanya da annabi Nuhu zai biya kwaci kansa, azzalamai sun tare. Allah ya ce annabi Nuhu yana wannan fada'a rabbahu, annabi Nuhu yana kiran Ubangiji cica anni maghlubun, Allah an yi galaba a kaina, fantasir, Allah ka bani doki. Allah ya ce fa fatahana abwaaba samai bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Allah ya ce sai muka yi wahayi zuwa ga sama, sai muka buɗe kofofin sama gaba ɗaya, sannan muka buɗe kofofin ƙasa gaba ɗaya idan ruwa ya bulbulo. Sannan shi kuma annabi Nuhu sai muka ɗauke shi muka sanya shi akan wa? Akan jirgin ruwa. Su kuma wayancan mutane mai biyo baya? Sai Allah ya dirkake su baki ɗaya. Yanzu annabi Nuhu me ya samu nasara? Addu'a. Annabi Musa da ya nasara kan Fir'auna me ya samu nasara? Addu'a. To malam ka kiyaye addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa addu'an wanda aka zalunta, wallahi annabi ya ce babu ita babu shamaki tsakaninta da Ubangiji. Ƙa'ida ne in dai kai an amsa. To muna yi? Mun gaya wa Allah an zalunce mu? Mun ɗaga hannu mun fada? Sallan ma muna yi bare mu roƙi Ubangiji. Idan ana sallah a masallaci, matasa nawa ke cika masallacin su sallah? Idan ana ta'alim, matasa nawa suke roƙon Ubangiji? Da fatahana abwaaba samai bima munhamir. Allah ya ce wa faljarnal arda uyuna faltaqal ma'u, sai ga ruwan sama da ƙasa sun haɗe. Mutanen nan da suka zalunci annabi Nuhu sai gashi Allah ya shafa labarinsu. To wannan ƙa'ida ce kuma sunna ce ta Allah, ba za ta canza ba ne, sai dai in ba ku bi ka'idar ba. In kuka faɗa to matsalar dama ba ku da tsarkin zuciya, bare Allah ya karɓa din. Haka ne? Bare Allah ya karɓa. Ashe wanda aka zalunta in ya roki Ubangiji ana wa. Yanzu abubuwan da mutane ke yanzu sun cancanci Allah ya ƙwace su daga wannan fitinar. Kawai daga malami ya fito ya ce ni a fahimta na jama'a kar ku yi zanga-zangar nan saboda dalili kaza, a fahimtarsa, fahimtar ta fa ya faɗa. Shikenan mutane sai ka gansu a masallaci da rawani, kawai sai a turo wani ƙato sai ce ya ci fara huɗu ba mu gani hibara, jama'a kar wanda ya, sai a turo wani sai ya ture shi. Ana tawa Allah izgili a masallacin da ake bauta masa. Yanzu wayannan mutanen sun cancanci Ubangiji ya taimake su? Sun cancanta? Ta ina suka cancanta? Ta ina Allah zai fara taimakon wayannan mutanen bayan su ma Allah yana zargin su da zalunci, yana zargin su da wuce iyaka? Sai dai mu ta addu'a Allah kare kama mu da laifin wawayen mu. Ya dube wasu tsiraru ya Ubangiji ya kama mana doki, amma in dai irin wawayen nan ne sai dai Ubangiji. Kaga shine magana. Wani ya zagi malaminsu da ya shekara 30 yana jan su limancin juma'a a unguwansu, ya zage shi ya tsine masa. Sannan shi da ya tsine masa, in za a ɗauko labarin ayyukansa ba za a sa shi a cikin mutanen kirki ba. Ayin kaga wani ya tsine ma wani mutumin kirki ne, in ya tsine wa mutane mutum kake jin shakka, kake jin tsoro. Amma dan mutumin banza ya tsine tsine ya zage zage, to me kuma a ciki? Ba wani abu a ciki. Shi ne na faɗa na ce ba mu cancanci taimakon Ubangiji ba da irin wannan al'amarin. In dai irin wayannan wawayen suna cikinmu, to da wahala Allah ya kawo taimakonsa da ɗaukinsa. Tunda har addininsa an fara wa azgilanci,